Walillahi al-asma.
ولله الأسماء الحسنى فادعوه بها وذروا الذين يلحدون في أسمائه سيجزون ما كانوا يعملون.
Walillahi al-asma'ul husna fad'uhu biha wa zarul ladzina yulhiduna fi asma'i sayujzauna ma kanu ya'malun.
Na'am.
Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce walillahi al-asma'ul husna. Allah yana da sunaye al-husna kyawawa. Waɗannan sunaye kyawawa wadda Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗa, kamar yadda hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa Allah Tabaraka wa ta'ala yana da sunaye 99, man ahsaha dakhala aljannata, wanda ya kiyaye su zai shiga aljanna. Waɗannan asma, wato sunayen Allah kyawawa ɗin nan, ya kasance wato shi Allah Tabaraka wa ta'ala yana da abubuwa guda huɗu wanda ya takassusi da su, yake banta da su. Na farko dai akwai asma, wato sunaye, sannan akwai sifa, bayan nan akwai aiki, af'al, bayan wannan akwai kuma zatinsa, azzatul aliyati. Wannan duk ainihin abubuwa ne da suka yi takassusi, wato suka keɓanta da Allah Tabaraka wa ta'ala. Shehu Tijjani radiyallahu anhu ya faɗa a cikin maganan ashadaratul asma'i, ya ce sunayen Allah Tabaraka wa ta'ala suna da ainihin wato usul. Waɗannan usul, a ƙarƙashin waɗannan usulu guda biyar na sunayen Allah guda hudun nan, su ne ake gina duk wani suna na Allah Tabaraka wa ta'ala a cikin hadaratu sifat. Wace waɗannan sunaye su ne guda huɗu: al-qudratu wal iradatu wal ilmu wal hayatu. Waɗannan guda huɗu, ya ce su ne huwal awwal wal akhir wal zahir wal batin. A ƙarƙashin su ake ainihin dasa duk wani sifa daga cikin sifofin Allah Tabaraka wa ta'ala. Saboda haka ne ma akan wannan Shehul Islami Shehu Ibrahim Nyass radiyallahu anhu yake cewa idan ka ɗauki waɗannan sunaye guda huɗu, wato waɗanda suka kasance sifofi ne na Allah, sifa na azaliya, wato bayan waɗanda za su biyo baya guda uku su haɗu wannan zamanto bakwai, to waɗannan hudun su ne na usul, waɗancan rassa ne. Waɗannan guda huɗu, ya ce idan ka same su, sai kuma ka ɗauki guda hudun gaba ɗaya a matsayin suna guda ɗaya, wato ya zamanto hadaratul jam'il jam'i, wato sai ya zamanto ga sunaye guda huɗu, ga kuma suna ɗaya, ya zamanto nawa kenan? Ya zama biyar. Ya ce wannan idan an dubi kowane suna yana da zahiri da baɗini, nan zai nuna maka suna biyar ba wa sunayen nan ba guda biyar ba ne, guda 10 ne. Ya ce idan ka haɗa guda 10n gaba ɗaya kuma wuri ɗaya, su ne za su sake zamantowa suna ɗaya, sai zamanto 11. Ya ce idan ka samu wannan 11n, ka ainihin ɗauki ainihin makamatu dini salas, wato ainihin Islam, iman, ihsan, ukun nan ka yi su sau 11, shi zai baka 33. 33 na ya ce idan ka ɗauki hadarat guda uku, wato na ainihin hadarar Allah Tabaraka wa ta'ala, na ainihin zatinsa tabaraka wa ta'ala, da abun da ya shafi hadarar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, da da'ira ta walittaka wanda zai kasance an samu uku kenan, in kai uku sau 33 shi zai baka 99. Yace saboda haka wato kiyaye waɗannan sunaye ba wai a karanta su a haddace su ne ake nufin man asaha ba, a'a, a aljanna mataki ne, wato kala kala ne har guda uku: akwai jannatul a'mal, akwai jannatul imtinan, akwai jannatul mirasi. Waɗannan ainihin aljanna kala uku, kowa gwargwadon yadda ya tafi a cikin waɗannan sunaye, gwargwadon yadda zai samu irin aljannarsa. Na farko ita ce jannatul amal, wato aljanna ta aiki. Mutum ya shiga cikin makamul Islami, ya imani da waɗannan sunaye na farko kenan, ya ambace su, ya karanta su zikran, yana ainihin ambaton Allah da su. Na uku, yana addu'a da su, fad'uhu biha. Wannan shi zai samu aljanna wadda ta kasance aljanna ta aiki, wato wadda za a gaya masa cewa wato wa fi zalika falyatanafasil mutanafisun. Irin wannan aiki, irin wannan limisli hadha falyamalul amilun, irin wannan ya kamata masu aiki su yi aiki irin wannan wanda zai zamanto mai alfalu, an samu abin da ake buƙata. Yace wannan ita ce jannatul amal. Ta biyu ita ce jannatul mirasi, wato aljanna ta gado. Ita wannan aljanna, ya ce sai wanda ya kiyaye waɗannan sunaye a cikin maƙamul imani. Wannan kuma abin da ake nema a wurinsa, bayan ya yi imani da su, ya karanta su zikiran, ya yi addu'a da su a cikin babin addu'a, sannan kuma ya yi takhalluq, Wato ya ɗauki halulluka na waɗannan sunayen, ya zamanto ya sifantu da su. Idan ya ga Allah wato ainihin alghaniyu, mawadaci, kuma Allah ya masa tajalli da wannan sunan ya samu wadata, to kada ya manta ya yi taimako ƙarƙashin wadatar da Allah ya masa. Idan ya ga a cikin waɗannan sunaye akwai sunan Allah Saburu, mai haƙuri, as-Sabur, to nan ma ya zamanto mai haƙuri. Idan ya zamanto ya iya zama da jama'a, inda aka samu aka masa ainihin wauta, aka masa ainihin ko ganganci, ya ainihin ɗauke kai, wa a'rid anil jahilin. Wannan abin da ya kasance kenan wato a babi na takhalluq. Wannan su ne wanda suke makamul imani, su ne kuma suke samun jannatul miras. Yace in an wuce wannan sai jannatul imtinan. Jannatul imtinan su ne wanda suka hau suka isa makamul ihsani. Nan kuma bayan an samu imani, an samu ambaton Allah zikran da waɗannan sunaye, an samu ainihin yin addu'a da waɗannan sunaye, an samu at-takhalluq, ɗaukan waɗannan sifofi na halayen, sannan mutum ya samu at-tahaqquq. Wato at-tahaqquq shine mutum ya mai da abu inda yake, wato ya gane menene haƙiƙa, menene majazi, shikenan ya mayar da ainihin ismu ya ittisali da musamma, wato ya mayar da ainihin duk waɗannan sunaye a hadaratul asma'i wasifat, ya mayar wa zatin Allah Tabaraka wa ta'ala, ya zamanto ya mayar da abun inda shine mazauninsa. Wannan shine babi na tahaqquqi, wato ya samu jam'u, ya samu farqu. La ma'rifata liman la jam'a lahu, wala ubudiyyata liman la farqa lahu. Babu ainihin wato bauta ga wadda ba ainihin sanin Allah ga wadda bai da ma'arifa, wadda bai ainihin maida abu yadda yake a wato a hakikanin lamarin yadda yake ba. Zalika bi anna Allah huwal haqq wa anna ma tad'una min dunihi huwal batil. Sannan in an zo kuma farqu, wato ya ga ga khalqu, ya ga ga haqqu, wato ga halitta, ga wanda ya halitta din, tabaraka wa ta'ala. Wannan ya kasance su waɗannan sunaye na Allah Tabaraka wa ta'ala, wato akwai waɗanda suka kasance sunaye ne wanda suke ittisali da zatin Allah, wato musamman wato shi sunan Allah subhanahu asma'i Allahu. Sannan saura a hadaratu sifat, wanda ya kasance za ga wasu suna babi ne na abin da ya shafi aiki, kamar irin sifan Allah na wanda ya kasance mai halitta, alkhaliqu ko alkhallaqu, wato wannan yana ainihin ƙarƙashin babin abin da ya shafi halitta ne na Allah Tabaraka wa ta'ala. To irin waɗannan haka dai aka rarraba irin waɗannan abubuwa, mutum ya yi riko da waɗannan wato sunaye, ya ka imani da su, ya karanta su a babin zikiri, ya karanta su a babin addu'a, fad'uhu biha, a roƙi Allah da waɗannan sunaye, wato gwargwadon abin da mutum yake da buƙata. In wadata yake da buƙata, ya akwai suna irin alghaniyu, irin su al-latif da abin da ya kama da haka. In mulki yake buƙata, akwai sunayen da suka dace da wannan, wato sai ya ɗauki sunan da ta dace da ainihin bukatarsa, ya roƙi Allah Tabaraka wa ta'ala, Allah kuma zai ansa masa akan wannan buƙata din. Akwai jiya wanda ya koka akan abin da ya shafi lamarin bashi, yana ɗaya daga cikin kususiyar waɗannan sunaye, in zai iya karantawa ya karanta su sunayen gaba ɗaya 99 ɗin sau 99, wato amma bayan kowane suna, bayan kowane kafa ɗaya da ya yi, kada ya je kafa na biyu sai ya karanta salatin manzo Allah kafa ɗaya. Wannan zai bashi wato salatin manzo Allah kafa 99 bayan ya samu asma'ullahi husna din 99. In ya lizimci haka, Allah zai raba shi da bashi, sai dai a zo a karɓi bashi a wurinsa. Wazarul ladina yulhiduna fi asma'i. Sannan kuma wato Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce a rabu da waɗanda suke kasance suke ilhadi, wato suke karkata, suke barin gaskiya, su karkata su koma ainihin abin da ya kasance kuskure, abin da ya kasance bata, fi asma'ihi, a cikin abin da ya shafi sunayen Allah Tabaraka wa ta'ala. Sayujzauna ma kanu ya'malun. Allah ya ce da sannu zai saka musu a lahira gwargwadon abin da suke aikatawa, wato abin da suka aikatawa na abin da ya shafi karkata da barin sunayen Allah Tabaraka wa ta'ala, suka yi ilhadi. Wato shi ilhad abu biyu ne, akan samu ashabu tashbihi da asbahu ta'dil. Asbahu tashbihi su ne waɗanda suka kasance suna ba wa Allah sifar da ba sifansa ba. Wannan su ne ashabu tashbihi. Waɗannan suna nan mabambanta, wasu shi ma an rarraba su. Akwai waɗanda suke yin tashbihi ɗin wato ta wurin ainihin kamanta zatin wani abu halitta da zatin Allah. Wannan na farko kenan, su suka fi lalacewa a cikinsu. Na biyu sai waɗanda suke sifanta sifa ta halitta su ba wa Allah Tabaraka wa ta'ala. Shi kuma Allah ba halitta ba ne, kadimi ne, halittarsa kuma hadisa ce. Wannan ya kasance akan wannan nukɗa ya kasance tashbihin nan Misali, zaka ga akwai mutanen da ake kiransu saba'iyya. Waɗannan saba'iyya sun ɗauki zatin Allah Tabaraka wa Ta'ala sun ba wa Sayyidina Ali karramallahu wajha. Ya kasance suka ce Allah Tabaraka wa Ta'ala zatil aliyati shine ya kasance ya ainihin sauka a cikin zatin Sayyidina Ali karramallahu wajha, ya kasance shi suke bautawa. A zamanin sa wannan abu ya faru, ya dinga kama su yana sa su a wuta da hannunsa, Sayyidina Ali karramallahu wajha. Bayan wannan abu ya faru, suka ce yanzu ne suka sake tabbatarwa, suka sake gane cewa lalle shine Rabbul Izzati, saboda dama ba wanda zai yi azaba da wuta sai ubangijin wuta. Saboda haka wannan ba wai ya ƙara musu su gane cewa abun kuskure ba ne, sai ya kasance suka ƙara ainihin fadawa cikin inda ba a buƙata su fada. Wannan su ne saba'iya, wanda suka fara tashbihi na zatin Allah da zatin wani halitta. Bayan wannan akwai waɗanda ake kiransu bayaniya. Waɗannan bayaniya su kuma sun ce zatin Allah Tabaraka wa Ta'ala yana nan ne kaman zatin ɗan adam, akan haka suka tafi. Saboda haka suka ce amma duk ainihin gaɓoɓin daga ƙarshe za su lalace, wato za su ainihin gushe, sai su saura ainihin zati guda ɗaya, shine ainihin fiska. Wannan shi kaɗai zai saura. Wannan su kuma ta inda suka lalace kenan, wato su ne waɗannan 'yan bayaniya. Bayan wannan akwai mughiriya. Mughiriya ɗin nan su kuma su ne wanda suka tafi suka ce Allah Tabaraka wa Ta'ala zatinsa kamar zatin halitta ne, amma akan huruful hija'iyya, wato akan haruffa na hija'iyya haka zatin Allah Tabaraka wa Ta'ala yake kai. Da aka wuce wannan, sai aka samu wani kuma wanda ake kiransa Abi Mansur al-Ijli. Shi wannan Abu Mansur shi kuma ya ce shi ya yi mi'raji, ya je ainihin sama, ya kasance ya sadu da Ubangiji. Ubangiji ya ce, "Ya bunayya balligh anni, ɗana, ka riskar min, ka isar mini da saƙon da na baka a hannunka." Wannan su ake kiransu mugiriya, waɗanda su kuma suka zo suka ɗoru akan irin fatawarsa. Ya sauko ya ce har ma zatul aliyati Ubangiji ya dafa kansa ya albarkace shi. Sai suka zo suka ɗoru akan wannan. Shi ne waɗanda ashabu tashbihi, wato waɗanda suke sifanta Allah da zati wato na halitta kenan. Bayan wannan akwai waɗanda kuma ashabu ta'dil. Bayan wannan tashbihi na zati akwai na sifa. Na sifan nan su kuma su ne waɗanda suke ainihin ɗaukan sifa na halitta su dangana wa Allah Tabaraka wa Ta'ala, wanda ya kasance shi kuma Allah Tabaraka wa Ta'ala laisa ka mislihi shay'un wa huwa samiul basir. Wato babu wani abu daga cikin sifan halitta wanda zai kasance an ɗauka an ɗamfara wa Allah Tabaraka wa Ta'ala, babu. Wannan ka'ida ce ta Ahlus Sunnati wal Jama'a. Ba yadda za a yi a ɗauki sifan Allah, sifan halitta a bawa ainihin sifan, a bawa ainihin halitta, ko a ɗauki sifan mahalicci din a bawa halitta, wato kama abin da ya shafi babi na hululi ko babi na ittihad. Wannan gaba ɗaya wato ainihin ashabu tashbihi kenan. Wannan bayan haka akwai waɗanda suka kasance su kuma ashabu ta'dil. Waɗannan su kuma duk wata sifa ta Allah sun kore, sun ce Allah bai da kudura, bai da irada, bai da ilmu, bai da hayatu, bai da sam'u, bai da basar, bai da kalam. Waɗannan su ne Mu'tazila, wato sun kore wa Allah Tabaraka wa Ta'ala sifofinsa, wato dukkan sifofinsa wanda suka kasance sifofi a cikin ainihin zati ko a cikin aiki ko a cikin suna ko a cikin aikinsa tabaraka wa ta'ala. Saboda haka Allah Tabaraka wa ta'ala ce duk waɗannan abubuwa, wato waɗanda suke irin wannan ilhadi, su karkata su rabu da Allah, su rabu da bawa Allah haƙƙinsa a cikin sunayensa da sifofinsa, wato ta wurin taghyiri ko ta wurin ainihin ta'dili ko tashbihi, waɗannan gaba ɗaya sun rabu da Allah Tabaraka wa ta'ala. Kafiran Makka abin da suke yi ba tashbihi ba ne, ba ta'dili ba ne, taghyiri suke yi, wato jirkita sunan Allah ɗin. Idan an ce Allah yana da suna Allahu, sai su ce to su kuma sun sa wa gunkin su suna Lata. Asalin Lata ɗin daga Allahu ne, sun jirkita abun ne. Idan an ce Allah yana a cikin sunayensa akwai Al'azizu, mabuwayi, sai su samu gunkin su sai su ce sunansa Uzza. Idan an ce Allah shine Almannan, sai su je samu wani gunki su ce sunansa Manata. Imam Al-Qurtubi ya ce su kuma ta nan suka lalace, suka dinga tafiya wato da taghyir, wato ta wurin musanya sunan Allah Tabaraka wa Ta'ala, suna ba wa gumakansu wanda suke bautawa. Akan wannan ya zamanto shi suna, wato Allah Tabaraka wa Ta'ala ce mana waɗannan sunaye wato kyawawa ne, wato kyawawan sunaye ta wurin ji in an karanta su zaka ji daɗi, Ta wurin zuciya, zuciya in ta fahimce su za ta samu nutsuwa. Saboda haka aka kira su al-asma'ul husna. Bayan wannan, su waɗannan sunaye ya kasance kamar yadda Allah Tabaraka wa Ta'ala yake da hadaratul asma'i, haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake da sunaye wato masu girma, masu tsarki, masu daraja. Saboda haka zaka ga a Madina kana shiga Babu Salam, sai ka ga duk jikin ainihin wannan wurin sunayen manzon Allah ne. Sunayen manzon Allah sama da 200 wanda mai Dala'ilun nan ya kawo su gaba ɗaya su ne a wannan ƙofar Babu Salam. Wato saboda manzon Allah yana da sunaye masu yawan gaske a hadaratul asma'i. A wani hadisi yana cewa wato li kamsatu asma, wato ina da sunaye guda biyar. Yana cewa ana Muhammad wa Ahmad wa Hashir wa Aqib wa anal Mahi. Yana cewa sunana yana daga cikin sunaye na Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Bayan wannan sai sunansa Ahmadu, wato abin da ya shafi hadararsa ta hadaratul asrari wal anwari, shine hadara ta Ahmadiyya. Muhammadu ainihin hakikatul Muhammadiyyati ne, wato wadda a ciki ake sanin wani abu daga cikin matsayin manzon Allah, wato a hadararsa ta Muhammadiyya. Amma hadararsa ta Ahmadiyya ai shi kam ba a ganewa ma, ballantana a shiga har a iya dan fara masa wani abu sallallahu alaihi wasallam. Hadara ne wanda ya zamanto na ainihin sirri, fa Ahmadu sirru zati wa zati sirruha, wato shi sirrin Allah ne, Allah sirrinsa ne tabaraka wa ta'ala. Akan wannan ya zamanto ba a gane matsayinsa tsakaninsa da Allah Tabaraka wa ta'ala, duk da kasancewa yana bawan Allah, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Bayan wannan sunansa ne Hashir, bayan wannan sunansa ne Aqib, wato Aqib su wanda ya zo bayan wucewan yan uwansa annabawa, wato yan uwansa annabawa sun wuce, shi kuma ya biyo, kamar yadda wani wurin yake cewa wa anal muqaffa, wato shine wanda ya bibi wato annabawa, wato min alqafa, yadda ka san kaman keya shi ne yake baya bayan an wuce, an wuce sai a samu keya, to bayan wucewan annabawa ya zamanto cikamakin su sallallahu alaihi wasallam. Yace kuma wa anal mahi, ni ne wanda ya kasance Allah Tabaraka wa ta'ala zai shafe kafirci da ni, Allah Tabaraka wa ta'ala zai daidaita dukkanin kafircin duniya, ya zamanto an shafe shi gaba ɗaya. Saboda haka ake kiran manzo Allah sallallahu alaihi wasallam Muhammadul Mahi. Dama kuma suna, wa kasratul asma'i tadullu ala sharafil musamma, yawan suna na nuna maka matsayin mai sunan. Duk wanda ka je yana da sunaye da yawa, to wannan yana nuna maka matsayinsa, wato saboda gwargwadon yawan sunan mutum, gwargwadon yawan wato kimarsa da ainihin matsayinsa a wurin Allah Tabaraka wa ta'ala. Wa zarul ladina yulhiduna fi asma'i sayujzauna ma kanu ya'malu. Da sannu Allah Tabaraka wa ta'ala zai saka musu akan abin da suka kasance suke aikatawa akan wannan asma. Yan uwa, ana son idan mutum yana karanta wani abu daga cikin sirri na abin da ya shafi ɗaya daga cikin waɗannan sunaye, ya karanta shi yadda yake, wato kada ya ta'ajili, kada ainihin ya gaggawa wurin karanta abun. Shehu Ibrahim radiyallahu anhu ya faɗa cikin littafinsa Jawhar al-Fard fi Zikri Asma'il Mufradi, ya ce da yawa waɗanda suke ɗaukan suna daga cikin hadaratul asma'i su dinga aiki akan wannan sunan, su dinga karanta adadda masu yawa, amma daga ƙarshe sai su rasa samun natija, sakamako, biyan buƙata a ƙarƙashin wannan suna ɗin, saboda tun farko yadda za a karanta abun sun karanta shi da kuskure. Idan an karanta shi da kuskure ko kuma wurin adadin an je an ƙara ko an rage, buƙatar ba za ta biya ba. Wannan haka abun yake, kamar waya ne, wani ya baka numban wayarsa, wurin da guda biyu ne sai ka mayar da shi uku, ko wurin uku ka mayar da shi huɗu. Inda za ka zauna daharar da ha'iri kana kiran wannan numban, ba za ka same shi ba. Me yasa? Saboda ko ka mar ziyada ko ka masa nuksani. To saboda haka ana son adabu a cikin ainihin abun da ya shafi riko da irin waɗannan sunaye, mutum ya zauna ya nitsu, ya tara hankalinsa wuri ɗaya, ya karanta abun da huduri, wato ya tara hankalinsa ya nitsu, ya san me yake karantawa. Sayyidi Muhammadu Ghali an ce yana karanta lazimi, lazimi yake karantawa, yana karantawa, aka ce yarsa ta faɗo daga gidan sama ta mutu, aka ce zamansa ma bai canja ba, saboda ainihin wato huduri, saboda tsananin ainihin tamassuki da istidraki A cikin abin da yake karantawa. To irin waɗannan abubuwa ake so wato a kwaikwayi irin wannan mutum duk lokacin da ya zauna gaban Allah Tabaraka wa Ta'ala a halaran Allah, yana riƙe da wani suna daga cikin sunayensa ko kuma wani salati daga cikin salatan da aka yi wa manzansa sallallahu alaihi wasallam, mutum ya tara hankalinsa, ya tara, ya nitsu, ya zauna saboda a samu huduri na ainihin zuciya. Saboda haka wasu daga cikin bayan Allah suke karanta asararansu a cikin duhu, domin idan mutum yana zaune a cikin duhu, hankalinsa ya fi taruwa a wuri ɗaya akan wanda yake zaune a cikin haske. Hankalinsa yana yawo, yana ga wasu abubuwa mulawwan, wato suna jujjuyawa a gabansa, sai ya zama hankalinsa yana ainihin yawo wurare mabambanta. Na.